Maza da mata muna kira ku zanzo, ina maza da mata ga Anti Baby ta zo, a rediyon Aminci da shirin Sirrin Mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata, ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kaman kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'abi 'yan awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a. Hajiya Badi'a?
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum.
To ‘yan uwana mata, ya muka same ku? Ya aka ji da halin yau da kullum, ya kuma aka ji da ɗawainiya da iyali da kuma kula da mazajen, ya kuma aka ji da haƙuri? Da fatan ana nan ana ci gaba da haƙuri, ana ci gaba da ladabi da biyayya da kyautatawa, kuma ana ci gaba da daddannar zuciya. Domin kusan dai koyaushe muna gaya muku cewar aikin mai haƙuri baya ɓaci, kuma duk wacce ta yi haƙuri, insha Allahu za ta tsinci haƙurinta gaba. Da fatan ana yi kuma ana jurewa. Ko kuma iyayen gidan namu, wato maza, da fatan ana ci gaba da kula da mu da mana adalci da yi mana uzuri akan dukkan abin da za ku ga mun yi muku ba daidai ba. Domin wani lokacin da yawa akan samu saɓani tsakanin ma'aurata, sai ka ga rashin fahimta ne ya shigo ciki, ba wai laifin ta yi da niyyar yin laifin ba, amma sai ka ga kuskuren ya shigo ciki. To wasu mazan ba sa ganin haka, kawai in sun tashi suka rufe ido su ce an musu ba daidai ba, kuma su ki karɓar uzuri, kuma su ki tsayawa su saurare ta domin ta gaya musu dalilinta, ko kuma ko da ta ba su haƙuri su ki yadda su ki haƙura, shikenan sun ɗauki dogon fushi. Da fatan dan Allah dan Allah za a yi haƙuri, a ringa tausar zukata, ana danna zuciya, a ringa yin haƙuri. Mumini mutumin kirki mai bin umarnin Ubangiji shine mai danna zuciyarsa ya iya sarrafa kansa yayin ɓacin rai da tashin hankali da fushi. Ubangiji Allah ka ba mu dacewa, Allah ya sa mu dace. To akwai ɗan wani rubutu da na yi akan wasu abubuwa da suke faruwa. Na ce to bari in yi ɗan karanta, duk da dai ba a nan na yaɗa shi ba, amma dai nan ɗin ma idan aka ji na san zai amfani. Na ce mace mutum ko mace butun butumi. Abin da ya sa na faɗi haka, saboda yawa yawan maza sun ɗauki matansu butun butumi ne saboda tsananin son kai da tsananin rashin sanin haƙoƙin matayen nasu a kansu, da kuma ganin tunda sun auro su kuma an ce su ne shugabanninsu, kuma an ce matan su bi su sau da ƙafa saboda neman rabauta da dacewa. Sai suke amfani da wannan damar suke tauye su, suke wulaƙanta su, suke wulaƙanta su da yi musu kisan mummuke a zamantakewarsu, wanda sun manta Allahn da ya ce musu su yi biyayya sau da ƙafa. Allahn da ya ce wa matan su yi biyayya sau da ƙafa shine ya ce su ma, shine kuma ya ce wa mazan su ma su kula da matan, sauke dukkan haƙƙunan da ke kan matansu na zahiri da baɗini. Duk da na san akwai mazaje nagari na gargari masu imani da tausayi da kulawa da ƙoƙarin sauke duk haƙƙoƙinsu da Allah ya ɗora musu akan matayensu. Wayannan mazaje suna girmama mata, suna kula da su, kuma suna taimaka musu da tausaya musu. Suna jibintar lamarinsu na raunantakarsu, suna yi musu uzuri, ba sa taɓa mantawa da ɗawainiyar da mace ta yi da su na ɗaukar cikinsu da haihuwarsu da rainansu da tarbiyyarsu. Akwai mazaje waɗanda da yawa ko mace suka gani a hanya tana buƙatar taimako suke tsayawa su taimaka mata, su ba ta daraja da kima, su dubi rauninta, kaga sun zage suna taimaka mata saboda kawai sun ga mace ce mai rauni. Ko a ATM za ku ji suna cewa a bar mata su ɗauka, ko su ce don Allah a ware wa mata kai ɗaya, mu bar wa mata su dinga ɗauka da shi. Mace in tana tuƙi a hanya, idan ta yi faci ko mota ta samu matsala, irin wannan mazan sukan tsaya don su taimaka mata. Kamar yadda wasu mazan zaka ji ko tsayar da su aka yi su taimaka, ba za su taimaka ba. Wasu ma sukan ce Allah ya ƙara, ba kuka ce duk abin da namiji ya yi mace za ta yi ba? Wanda wallahi wallahi ba zan yi kafara ba, yawancin mata masu jan mota mazajensu suna ba su ne don kai yara makaranta da ɗauko su. Su nufinsu sun samu sauƙi akan ɗaukar direba. Wasu kuma sukan ba matan nasu ragamar kai yaransu makaranta ne saboda rikicewar zamani, domin aminci da rashin gaskiya sun yi ƙaranci. Wasu kuma suna ganin su ba matarsu mota sutura ce akan ta dinga hawa ta haya tunda Allah ya hore musu. Wasu mazan ko duk abin da ya faru na rikicin aure tsakanin miji da mata, ko da kuwa Girgiba matar ya yi a kwano, za ku ji suna lauya maganar, suna miƙa laifin ga mata su ce ita ta jawo. Irin wannan mazan ba wani abu da mace za ta yi ta burge su ko su ga ta yi daidai, kuma duk gaskiyarta ba sa mara mata baya. Mace butun butumi kenan a wurin wasu mazan. Wanda ni a ra'ayina wallahi mace ta yi ba daidai ba, na hukunci a yi mata, na tsawatarwa a yi mata, na nasiha a yi mata. Haka in namiji ya yi ba daidai ba, ba shi da wani shamaki da zai hana a gaya masa gaskiya. Sai dai idan gurina suka zo kamar sulhu, ina bin hanya ɗaya. In har sulhu suka zo gurina, in na ji macen ake cuta, nakan yi nasiha gaba ɗayansu, sannan na ce matar ta bani guri ta barin da mijin. To a nan zai gane kuransa. Nakan fito masa da duk laifukansa, na yi masa faɗa sosai, sannan na dawo nasiha da siyasa domin komai daidaita. Ɓangaren namiji kenan. Amma ɓangaren mace, idan na san ita ce ba ta da gaskiya, a gaban mijin nake hukunta ta, na yi mata faɗa na gaske, har na yi kurarin in bata gyara ba ya zo na bashi mata ya aure. Da fatan wannan ɗan kira da na yi kukan kurciya ne gaskiya, kuma akwai abin da zan ɗora da shi dalilin da ya sa ne haka. To wannan kuma gashi yadda muka yi da wata mata. Malama, ina cikin damuwa da ta zo min shekara 8 da aure, amma har yau mijina bai sani ya mace ba, ba shi da lafiya, ya ce aljana ce ta aure shi. Na daga kai cikin hanzari na kalle ta, sannan na ce, kuma kike zaune a haka? Ta karyar da murya, idanuwanta suka kawo kwalla, ta ce wallahi tausayi yake bani, saboda kullum cikin rarrashi na yake da bani haƙuri, wani lokacin ma ya zauna yi ta kuka. A zuciyata na ce, inda ke ce da larura in zaki ɗige saboda kuka ba zai yarda ba. Ta yanke min tunani da cewar gashi hankalin babata a tashe yake, kullum nema min maganin haihuwa take, ni kuma na kasa gaya mata. Wani lokacin sai na yi tunanin gaya mata, sai na tuna kalmar da yake yawan gaya min ta cewa na rufa masa asiri tunda yana neman magani, ya san wata rana za a dace. Yanzu ma babar ta wace ta turo ni gurin ki, ta ce ta kirawo ki shekaran jiya, ta tambayi nawa ne maganin haihuwa, to shine ta bani kuɗin na kawo miki da karɓi maganin. Na yi tunanin gaya miki gaskiya ne ko za ki taimaka wa mijin nawa, amma ba na son babata ta sani. Na yi zugum cikin tausaya mata, ina tunanin mafita. Dabara ta faɗo min, zan taimaka masa insha Allah, na ce mata. Tuni na shagala da neman lambar babarta a wayata, wadda na san ni ma zolayar kaina nake kira kwana biyu, yawan kiran da ake min ba zai sa na ga lambar babarta ta ba tunda ban sai ba. Bari mu yi sallah tunda ana kiran sallah. Na kwala mai aiki na kira, kai ta tayi alwala ki kai ta gurin ku ta yi sallah, falon ku ta yi sallah. Bayan sun fita na miƙa hannu na ɗauki wayarta na buɗe, take na ce alhamdulillah, sunan da ta saka akan last call ɗinta ne yasa na gane lambar babarta ce. Ina fara saka lambar a wayata sai aka nuno min lambar alamar an taɓa kira da layin, na yi saving na aji. Bayan ta gama sallah ta shigo, na ce ta je bayan kwana 3 ta dawo ta karɓi maganin in na haɗa. Tana fita na kirawo uwar, tana ɗagawa cikin farin ciki ta ce malama yarinyar ta zo ko? Eh, na ce mata amma ki zo akwai maganar da zami. Matar bata bari an kwana ba, a ranar ta zo na gaya mata komai. Kuka ta saka tana salati. Sauran shirye-shiryen da muka yi akan mijin ba sai na faɗa a nan ba. Sannan ne yasa na tuno da wani abin da ya faru wata 7 baya. Na ga ashe shigen wannan kes ɗin ne. Mace ce ta zo min gyara na haihuwa. Na tambaye ta haihuwarta nawa, ta ce ta fara ce. Ganin na ɗan yi shakku da mamaki yasa ta ce kin ga na manyanta ko? Na ce na zaci haihuwar ce baki samu da wuri ba. Ta ce a'a, wani irin zama muka yi da mijina marigayi tsawon shekara 15 bai taɓa kusanta ta ba, wai ba shi da lafiya. In na ce masa zan gaya wa iyayena sai yi ta rarrashi na yana na rufa masa asiri. A haka na rayu tsawon shekara 15 da shi, har babarsa ta fara cewa ya ƙara aure ko zai haihu, amma sai yi mata shiru. Kwatsarran nan a hanyar dawowa daga Abuja ya yi haɗari, mijin nawa ya mutu, sai gawa aka kawo mana. Bayan na fita ta kaba sai ƙanin mijina uwa ɗaya uba ɗaya ya ce yana so na zai aure ni. Uwar ta tubure ba zai aure juya ba tunda ba na haihuwa. Ni ma da na ji ya ce zai aure ni na ji tsoro ko irin wansa ne. Amma sai iyayena suka ci dole na aure shi. Da ƙyar mahaifiyarsu ta yarda aka yi aure. Ranar da na tare a ranar ɗan uwansa ya sani ya mace, ya tambaye ni ya haka, na bashi labarin, bakinsa ya kasa rufuwa don mamaki, ya ce amma kika zauna? Na ce masa wallahi yanzu ma don kai ɗan uwansa ne da ba zan faɗi sirrin ba. Ta ce min wallahi ban da mijina da ɗan uwan mijina mai rasuwa ba wanda na taɓa gaya wa zancen nan sai ke. Yanzu na ce mata to, na daɗe baki na buɗe ina mamaki. Kuma daga baya sai take ce min za ki iya watsa wannan labarin nawa domin ya zama izina, kuma wataƙila zai iya Zai iya faɗaka, za a iya samun abin da aka ƙaru da shi. To ni abin da yasa na ba da wa'annan labaran ba wani abu ba ne, saboda yanda al'amuran suke tafiya a yanzu. Bari na dawo baya, maganar kashe-kashe da mata suke yi yanzu. Ko jiya mun ji an ce wata ta yi kisan a Kaduna ne ko Madiya?
Ta kashe shi ba dai, ɗan jarida ne.
To kin gani? To Yawwa, mata suna yawan yin kisa, su zuba ruwan zafi.
Kai shi yana asibiti.
Kun ga wancan sati 2 ma da suka shige na yi maganan nan. To abubuwa ne amma ƙara ƙaburi suke yi.
Gaskiya ne.
To sai nake ta bincike, nake sace, nake tunani, nake aunawa, nake tacewa, nake dubawa, wai me yake kawo wannan abubuwan ne? A iya sani na da mace, mace jaruma ce kuma haƙurtacciya ce. Mace marufin asirin mijinta ce, kuma mace mai haƙuri ce. Kar ku yi min kyakkyawar fahimta, ba wai dan ina mace nake faɗar haka ba, a'a. Na kawo wani labarin ne don ku yarda da abin da na faɗa, wanda ni duk ni na zo guri na aka zo kuma kan labaran nan, kuma abin da ya faru kenan, ni ga nauce ba jiyo ba. To idan dai har mace za ta yi haƙuri da mijinta akan wannan, ta zauna da shi cikin wannan halin, to me yake haifar da matsalar da kuma zai sa ta ci ta ɗauko abu ta halaka shi? Kin gane abin da nake nufi?